Alhamdulillah, ga shi dai kamar yadda muke faɗa kullum na faɗakarwa wajen dagewa cikin wannan wata mai tarin albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda na faɗa jiya da shekaran jiya, wata ne da Allah yake kiran bayinsa su zo zuwa walima. Allah ne da kansa, ba wai mutanen ne suka nema ba, shi ne ya nema ya shirya wa bayinsa walima a wajensa. To walima dai, ko mai unguwar ko mai kuɗi ne a unguwar ku ya shirya walima dai, na san zuciya za ta yi daɗi, za a ce gidan Alhaji wani fa za a yau fa za a daki nama, eh, akwai lemo, akwai fura, akwai kaza, akwai kaza. To balle kuma a ce wani sarkin gari ne ko gwamnan gari ko shugaban ƙasa. Kana gani an ce shugaban ƙasa ya kira walima, sai ka ga ana sauri, har masu kuɗin ma an ake a tafi maza, ai gidan shugaban ƙasa ne. To ko da ma su ba dan abincin za su je ba, amma dai za su je dan a ce ai hadda Alhaji wane da malam wane da waye duka dai irin wannan neman ɗaukaka. To ina ga mahalicci baki ɗaya kuma ya gayyaci mutane, ina ga mahalicci kuma abin nan ya ba da shi ƙofa buɗe, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mace da namiji, da yaro da babba, kowa ya zo. Allah ya kira walima. Babu zancen invitation cewa in ka zo shiga sai ka ba da takarda ce kana cikin wanda aka gayyata. A'a, kana cikin wanda aka gayyata ya zama ka shirya, ka yi ɗamara kamar yadda Allah ya ce ga kaza nan, ga kaza nan, a ganka da Ƙur'ani, a ganka da salatin Annabi, a ganka da ambatan Allah, a ganka da istighfari, ka duƙufa, a ganka da ciyarwa, bayar can, ungo can, bayar can, duk abin da ka samu. Kamar yadda na taɓa faɗa wani lokaci, idan mutum ya mutu, mala'iku suna cewa da junansu, wannan mamacin da ya shigo me ya ajiye? Su mala'iku kamar likitoci ne a asibitin, an kawo mara lafiya ce me yake damunsa, ya aka yi, ya aka yi, irin wannan tambayoyin. Amma zai iya ansa wani ba ce kai mai kaci dacin wata nawa kaji kana jin wannan ciwon, duk irin wannan. To su haka mala'iku suke. Wannan bako da ya zo nan yau me ya aiko da shi kafin ya zo? Me ka aika lahira a cikin akawun ɗinka? Me ka tara kan ka shigo? Mu kuma na nan duniya tambayar da muke, nawa ya bari? Shi sa Annabi yake cewa babu wani mutum face sai dukiyar magada ta fi soyuwa a wajensa daga dukiyarsa. Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullah, za a ce mutum ya fi son dukiyar magada da tasa? Ya ce ai dukiyarka abin da ka ciyar, ka bayar, kai waye, yana can ana ta rubutawa. Kana zuwa sai a ce ga kayanka da ka bayar ɗin nan, ka gamsu. Amma kuma kullum ka buru abin mamaki, ko sadaka za ka bayar sai ka ga yar wata matacciya 20 ko 50, in ka ga sabuwa ma ba za ka bayar ba, sai ka mai da ita ƙasa, sai ka ɗauko. Tare da muna karanta cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, amma kuma ba ma sai mai akasin haka. Ka ɗauko ₦50 guda biyu sababbi, almajiri ya bara, za ka bayar, in ka ga sabuwar sai ka mai da ita aljihu, sai ka bashi tsohuwar. To takan ce fa kake tura a can, tsohuwar da ka bayar ita za a kai can. Amma in ka bayar da wadda take mai kyan ka bashi, duk da ka fi santa, shi ma can ka je Allah sai ga wannan abin da ka kawo an daɗa gyara shi. To saboda haka Ubangiji yana mu'amala da mu gwargwadon yadda muka yi mu'amala da shi. To balle a wannan wata, mu yi ƙoƙari. An ce Allah yana yanta wato rayuka dubunnai a kowace rana. Misali, in ya gwargwadon yawan musulmi sai ya ɗebi kamar miliyan 1 ya ce yau ya yanta su a ranar farko ta Ramadan. Rana ta biyu sai ya ninka wannan miliyan ɗin, kuma an ninka ta, ƙila ko a ninka ta sau biyu, a ce miliyan 2. Ƙila wasu malamai suka ce a wannan miliyan ɗin ce za a ninka ta sau miliyan a rana ta biyu. Abin da ya zo a rana ta biyu na miliyan sau miliyan ɗin nan, shi kuma za a sake ninka shi sau adadinsa a rana ta uku. Ana yanta wace irin ƙauna Allah yake bayansa, amma duk da haka muna bujirewa, muna ƙin bin umarninsa, muna kasala. To ya kamata musamman ma matasa, musamman matasa, in ka saba da ibada tun kana matashinka, to lokacin da ka tsufa, karatun Ƙur'ani kake yawan yi, ko salatu Annabi kake yawan yi, ko istighfari kake yawan yi, ko la ilaha illallah kake yawan yi, sai shekaru suka same ka kuma ka kasa, jiki ya rauni, ko kuma a'a wata rashin lafiya kwatsam sai ta zo ta riske ka, sai wannan aiki ya tsaya.
Ku duba Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce ina wane da ike yin kaza, ike yin kaza? Ya tambayi mala'ikun da suke rubuta wannan abu. Ya Ubangiji, ai bai baya yi yanzu, me yasa? Ya sani fa, su ma sun san ya sani, amma dai dan komai a yi a bisa doka, kotu ce, a rubuta komai, ana rubuta. Ai ya Ubangiji, ina yau shekara kaza cuta kaza ta kwantar da shi. Ya ce to ku rubuta ma kullum kaman yayi. To da baya yi fa, ba zai samu ba. To shi yasa matashi kar mu sake, musamman yanzu matasan mu ɗin nan kullum harkar bal, aiwa da kaza, kaji har da ƙungiyoyi, wani yana son wacece, me ake ce musu, Manchester, Birmingham, waye, har da ƙungiyoyi kaji ana faɗa, ana zage-zage. Ya manta da manzon Allah da irin falalar da ikwarin ya ibari a cikin al'umma. Matashi bai damu da wannan ba, sai wani bega, sai waye, har arkinsa ake, wani ma har sa wandan irin wa'incan mutanen iki. Bayan an ce ku koyi da manzon Allah, ku koyi da manzon Allah shine abin da Allah yake so. Ka taɓa ganin manzon Allah ya wani aski za a ce wai shi ko Maroko ana yin sa? Amma sai wani kafiri maƙiyin musulunci da musulmi shine zai aski, sai kai ma ka kwaikwaye shi. Shine zai sa wando ka sa irin nasa, ko ya sa riga ka sa irin tasa, ko ka zauna kullum ana hirarsa ana musu da kai, da 'yan madari da 'yan wane ne, ana ta gwabzawa, ana zagi, wani ma in ba sa ba ƙarshen ta a fito da wuƙa wani ya soka wani haka kurin ba gaira ba dalili. Abinda shine ai gumaka ne. In ka yabe su, me za su baka? Duk masu yaban yan madari da waye, duk me aka taba aikowa daga madari din aka ba su? Babu. To in ko ba su bi su ba, me za su zo su yi musu? Babu. Amma yanzu ga Qur'ani ya zo, kai salati ga manzon Allah, kai la ilaha illallah, ko ta minti 30 ce kullum ka lazumta a kanka kana yi, arzikinka ne duniya da lahira. Wani abun ma 'ya'yan da za ka haifa wallahi sai sun ci albarka wannan abun da ka yi. To ya kamata mu faɗaka, mu zabura daga wannan wata da izo da Allah yake kiran mu ɗin nan, mu ce mun shiga waliman nan ba za mu fito ba, ko bayan sallah mun ci gaba da aikin da muke yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana katari.